Sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ajaban li amril mu'min, inna amrahu lahu kullahu khair, wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. Idza asabatu sarra'an shakara fa kana khairan la, wa idza asabatu darra'an sabara fa kana khairan la. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin yanayin mumini da zai kasance ya tsinci kansa a ciki. Ɗayan biyu, ko ya kasance a cikin wadata ya gode wa Allah cewa daga Allah wannan wadata take, ba wai iya lissafinsa ba ne ko iya kwanta-kwantarsa ko iya kwalin da ya karɓa na ilimi ne ya bashi wannan. A ya gane wannan haza min fadli rabbi, daga Ubangiji ne. Domin akwai wanda suka fi shi kwanta-kwantar, akwai wanda suka fi shi lissafin, akwai wanda suka fi shi kwalin karatun, Allah bai ba su abin da ya bashi ba. To wannan daga Ubangiji ne, jarrabawa ce. Ya maida al'amarinsa ga Allah, alkhairi ne. A'a, an hana mutum mumini, ba a bashi ba, ya yi duk abin da zai yi, kwanta kwantar, ya yi karatun, ya yi duk abin da zai, an hana shi. To wannan ma alkhairi ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mumini a duka halinsa guda biyu baya tashi a banza. Yana da lafiya, yana da hankali, yana da kuɗi, yana da, yana da, yana da, yana gane cewa wannan daga Allah ne, Allah ne ya bani, kuma yana yin abin da ya kamata da shi. A'a, ba a bashi ba tare da yana da hankali da komai da ilimin da komai, amma an hana shi. To sai ya gane wannan ma daga Allah ne, ba wai dan Allah baya suna ba ne, ko dan Allah ne ya ware ni ya ba wani da wani, bayan ma ni nake taimakawa wani a aji, bayan ma ni na taimakawa wani a kasuwa ya zama kaza, amma yau duk suna da shi ni ba ni da shi. Wannan duk ba haka ba ne ba, haka Allah ya tsara rayuwa. To so ake a gane waye mumini. In an bayar, bayarwan ma ashe jarrabawa ce, hanawa ma jarrabawa ce. Lalle mu lura da lamarin Ubangiji ‘yan uwa. A cikin lamarin Ubangiji akwai hikima. Wannan duniya ba a yi ta a haka ba. Akwai hikima sosai. Hikimar kuma ita ce jarrabawa. Faɗi tashi. A nan ake gane muminai, a nan ake gane ba ma muminai ba. A nan ake kowa zai samu matsayi, certificate ɗin matsayinsa na gidan aljanna. Domin wanda ya fi imani, ya fi karɓar jarraba, ya fi yadda, ya fi kaza, lalle ya sha bamban da wanda yake rawar imani, yake ƙaryata, kuma yake ƙin yin wasu abubuwa. Allah Ubangiji ka datar da mu. Assalamu alaikum wa
Muhammad.